Alhamdulillah. Jamal, wato ina so ka nutsu ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji 'yan nasihohin da zan maka na rayuwa. Wato har kullum ina so ka kasance mutum mai kulawa da rayuwa, mutum wanda zai kasance mai taimako. Har abada ko da yaushe duk mutumin da ya nemi ka taimake shi, to yana buƙatar taimakon da ya yi ƙoƙari a taimake shi. Taimakon ya kasu nau'i daban-daban. Akwai taimako na wanda yake dattijo ne shi, tsoho ne shi, daidai da tsallaka titi kwalta tana ba shi wahala. Idan ya nemi ka taimaka masa, duk uzurin da kake ciki kai ƙoƙari ka bari ka riƙe hannunsa ka tsallaka da shi. An fahimta ko? Akwai yara ƙanana kuma wanda iyayensu suke musu umarni da cewa idan sun aike su ko zuwa makaranta, idan sun zo babban titi kada ku tsallaka, ku nemi na gaba da ku tsallaka da ku. Saboda haka wa'annan yaran ma idan sun nemi alfarmar taimako kada ka wofantar da su, a saurare su, a kama hannunsu, a tsallaka da su. Kai ma Allah zai kula da kai. Idan mutum taimako yake nema na abin da kake da shi aljihunka bai gagare ka ba, ka taimaka masa. Idan baka da abin da ka taimaka masa wanda ya kai matsayin taimakon nasa, ba shi abin da Allah ya hore maka. Kuma ka ba shi haƙuri, ka ce haƙuri wannan Allah ya hore maka. Sannan wato na sha gwagwarmaya a rayuwa wadda ban baka tarihinsu ba. Amma kafin nan abin da yake son ƙara fahimtar da kai, wato har kullum duk mutumin da ya nemi ka taimaka ma yau yana zuwa ka bashi ko yana zuwa ka bashi, to da yau ka ɗauko ka bashi, gobe ka ɗauko ka bashi, jibi ka ɗauko ka bashi, da yau ka ɗauko kifi ka bashi, gara ka koya masa yaya ake kamo kifin. To ka bashi sana'a yi wanda shi ma zai riƙe kansa gobe ba wani shi. An fahimta ko? A kaɗan daga cikin gwagwarmar rayuwa da na yi, wato ni da na taso a rayuwata, na yi karatun addini gwargwado, na yi karatun alƙur'ani, na bauta ma alƙur'ani. Domin a karatun alƙur'ani da na yi har 'ya'yan mutane na karantar. Kaga a nan wato man dalla ala khair ka faɗi wa man dalla ala shar ka faɗi sai aiki. Domin me? Duk mutumin da ka shirya da shi akan aikin alkhairi, wannan alkhairi zai ta bibiyar ka. Ka fuskanta ko? To na samu alhamdulillah, na yi wannan gwagwarmayar, na yi wannan gwagwarmayar, kuma na yi ilimi na boko daidai gwargwado alhamdulillah, wanda a yau a yanzu a kansa muke samun ɗan abin da muke samu. An fahimta ko? To saboda haka kuma ina ƙara horarka da ƙoƙari da ka kiyaye cin halal, kada ka ci haram. Domin inna Allah ta'ala ɗayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Shi Allah ta'ala tsarkakakke ne, baya karɓa abin da yake wanda yake gurɓatacce, baya karɓa abin da yake haram, sai abin da yake ɗayyibu tsarkakakke. Kuma ba zai yi a rayuwa in har Allah ya sa kai iyali ka ce za ka ringa nemo haramun kana kawo gidanka, to ta nan ta yaya za a yi ka ringa roƙon Allah yana karɓa maka? Ka yi guziri da haramun, ka sa tufafinka haramun, ka ɗauka ciyar da iyalinka haramun, to ina ka sa gaba? A kiyaye. Kuma akwai da dama gwagwarmayar da na yi a rayuwa wadda ta haɗa da